Abin da yake tafe da ni shine wani hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake da matuƙar fa'ida a gare mu da rayuwarmu, wanda nake ga ya dace mu bashi wasu daga cikin 'yan mintuna na rayuwarmu saboda mu saurare shi kuma mu rusuna mu yi biyayya ga wannan hadithi domin samun tsira a gidan duniya da lahira mu baki ɗaya. Wannan hadithi da a yau za mu tattauna a kansa a taƙaice, hadisi ne hadisin Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Alhakim ya fitar da hadisin a cikin Almustadrak nashi. Dan haka nan hadisi ne wanda da yawa mun sha jin shi, amma la'alla kila ba mu zurfafa tunani a cikinsa ba. A cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Igtanim khamsan qabla khamsin", ka ci riban, ka ribaci wasu abubuwa guda biyar a rayuwanka gabanin wasu guda biyar ɗin su riske ka. Ai ma'ana, akwai wasu abu biyar da za su samu ɗan adam a rayuwa wanda idan bai amfani da su ta fuskar da ya dace ba, to suna da kishiyoyi da suke tare da su, kishiyar ita za ta faru. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Shababaka qabla haramik", shine wato ƙuruciyarka kafin tsufa ya zo maka. Ka san shi matashi yana ganin duk duniya babu wanda ya kai shi, kuma ba yana ganin ƙarfi da yake ji a jikinsa da lafiya, tsammaninsa watan wata rana ba zai gushe ba, wanda kuma al'amarin ba haka yake ba. Allah ta'ala yana cewa: "Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba." Wato ayan a taƙaice ta nuna shi mu cewa Allah halicce mu da rauni na yarinta, sai an taimake mu, sai an mana wanka, abinci ma sai mahaifiyarmu ta shayar da mu. Sannan kuma ana nan sai gashi kai ne mai ƙarfi, kake kawo tuwo, kake kawo abinci, kake tara faɗa, kila ma soja ne kai da ƙasan ku gaba ɗaya ana ji da kai saboda ƙarfi. Ana nan yau da gobe za ka ji rayuwa ta ce lokacin ritaya ya yi, a dawo a zauna. Ba kuma mutuwa aka yi ba, dole ka zauna, wasu masu ƙarfin kuma su ɗaga. To haka nan abin da mutum a lokacin ƙuruciya, abin da Allah yake so, wannan lokaci ne da Annabi sallallahu alaihi alƙawarin Allah zai ma mutum inuwa da al'arshi ranar alkiyama. Saboda lokacin ƙuruciya lokaci ne da hankali bai gama nuna ba, ga kuma ƙarfi. Don haka abubuwan da za su ja matashi ya saba ma Allah suna da sauƙi a lokacin ƙuruciyansa. Amma duk mutumin da yake, a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Shabun nasha'a fi ibadatillah", matashin da ya taso cikin bautar Allah har girma ya zo mishi, wannan kam ya cancanci jinjina daga wurin Allah subhanahu wataala. Da haka matasa gare mu mai ƙoƙari mu zama mutanen kirki. Gaba na biyu na hadithin, manzo Allah sallallahu alaihi ce: "Wa sihhatuka qabla saqamik", sannan kuma kai amfani da lafiyar ka kafin rashin lafiya. Kun ga rashin lafiya bai ba da notice, baya cewa ga ranar da zan zo ko ga ranar da zan tafi. Mutum yana zaune sai ji kai na ciwo, ciki ya murɗa, baya na a ce ba a ma gane, sai an yi scanning, sai an auna, sai an huda, sai an sha kaza. To kaga a nan ba fa batun tashi ka je masallaci ake ba, ballantana a ce ai yana rumfan kasuwa, ku je kile siyar muku miliyan kaza. Ina, asibiti ake magana. Don haka idan wannan lokaci ya zo, daman ibada kansa ba lallai ne mutum ya samu ba. Don haka idan Allah ya baka lafiya, ka sa ta cikin ambaton Allah, ka sa ta cikin taimakon addinin Allah, ka sanya ta cikin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Sai gaba na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa gina'aka qabla faqrik", idan kaga Allah ya baka wadata, ka ribaci wadatanka kafin talauci ya zo maka. Daga cikin hanyar da za ka ribaci wadatarka ya zamto baka yi nadama ba, akwai yin sadaka jariya, sadaka mai gudana wanda take har bayan mutuwanka. Domin wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk dan adam din da ya mutu ayyukansa sun yanke in banda abu uku. Abu na farko cewa sadaka mai gudana, sadaka mai gudana, ka yi abin da ko bayan ranka al'umma za su amfana, addini zai amfana. Ko yaya kake, ko mun irin rashin da kake ciki, ka kirkiri wani abu da a cikin wadatan da Allah ya ma, ko mun karantanta, addinin ka ya amfana da kai. Kar ka bar duniya kawai ka bar ma yara da mata kuɗi, alhalin addinin Allah bai mori komai a rayuwanka ba. Wallahi wannan yana sa nadama a lokacin da nadama ba ta amfanan mutum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, gaba ta huɗu kenan, wa faragaka qabla shughlik, da kuma damar da Allah ya baka. Kar ka ga yanzu kai dan makaranta ne, in ka je makaranta ka dawo ka kwanta, an jima ka tashi, gobe kai shugaba ne.
Mutum 100 sai su rinka kwankwasa kofan ofishinka a rana ɗaya. Lokacin iyalinka ma sai nemi ya gagare ka. Lokacin da Allah ya baka dama, musamman na mulki ko shugabanci, ana ce maka ga abin da Allah ke so, kana ce ai muna da sauran shekara 4, second tenure za mu yi wannan aikin. Ko ai magana mutum shekarar mu ta farko ke na abubuwa ba su zama ba su daidaita ba, a shekara na uku za mu yi project kaza. Wa ya gaya maka Allah zai bar maka wannan daman? Baka da tabbaci. Saboda haka mai mulki ne kai, in Allah ya baka shugabanci, kawai kai amfani da daman ka taimaki al'ummanka. Sannan kuma idan kai mai dama ne na faɗa a ji na alfarma, ko malami ne kai, to kar ka maida malintanka wani ilimin da jama'a ba sa amfana da shi. Kila Allah ya baka ilimi amma baka karantar da mutane, to kaga ga ilimi amma bai yi amfani ba, ai kai kaɗai ya amfana. Sai kuma na biyu, kada Allah ya baka dama mutane suna sauraron ka, malami ne kai, ga ka da ilimi, ga ka da hazaƙa, amma kuma kai ta wasa da tunanin mutane, ka mai da addinin wani jagwalgwalallen abu kamar addinin wasa da raha da comedy, ko kuma ya zamto cewa asalin wato ga daman amma kuma mutum ya rinka hasada, ya ta raddi wa wasu abin da ga abin da al'umma ke buƙata a koyar da su, sai ka saki ganye kuma ka kama reshe. Wannan ba kai amfani da damar da Allah ya baka ba. Kuma wallahi gobe ana nan zaka ga ko rashin lafiyan dai ko wani yayi ko zamani sai zo ya juya, ka ga ba da kai ake ba. Shi yasa ikhlasi da amfani da dama abu ne mai muhimmanci ga kowane mutum. To sai na ƙarshe, wanda da shi manzo Allah sallallahu alaihi ya rufe ƙofa, kuma shine mafi girma. Manzo Allah sallallahu alaihi ce wa hayataka qabla mautik, da rayuwarka kafin mutuwarka. Saboda yadda kaga kana an ɗauko ka a tsimma a naɗe ana shayar da kai, haka za a ɗauke ka a tsimma a naɗe a kafaɗan mazaje za a kai ka kabarinka. Daga tsumma zuwa tsumma, shi kenan an gama magana. Me kai? Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Ya ku wanda kai imani, ka duba, ba ayyuhan nas ya ce ba, ba ayyuhal muslimun ba, a'a, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ma'ana ka ku ruɗi kanku, ittaqillah, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, kuma kowace rai ta zauna ta yi tunani, ta duba da kyau, ma qaddamat li ghadin, me ta yi dan gobe kiyamanta. Tambayi kanka, ni ma in tambayi kaina, dan girman Allah, da yanzu mala'ikan mutuwa zai sauka ya ce tafiya Allah ya turo ni za a tafi, dan Allah wani aiki za ka iya tunawa wanda kake kyautata Allah zai ma rahama da shi? Sallanka, ka manta ka zazzagi mutane, ka ci namansu, za a biya su da sallah? Azuminka wanda take cike da batsa da kallon haramun ɗin da Allah ya hana? Ko sallan da tsayuwanka a kasuwa da gidan ƙwallo ma ka fi natsuwa a ciki fiye da sallan? Duk ka lalata sallan da tunanin duniya da abin da ba shi kenan ba. Ƙirjinka bai taskace littafin Allah ba kila, in ma ya taskace ya aiki da shi. To kuma wallahi wannan ranar ɗaukar ran tana nan zuwa. Kuma Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, babu wata rai da Allah zai mata jinkiri idan ajalinta ya zo. So da haka yan uwa, gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Wannan hadisi dai gargaɗi ne, jan hankali ne, tunatarwa ne, sannan kuma ƙauna ta sa na ga dacewa mu tattauna shi tare da ku. Ina roƙon Allah ta'ala ya sa ni da ku muna cikin wanda za su amfana da wannan hadisi.